Ne. A kullum ana jan hankalinmu akan kyautata wa iyaye. A gidanmu mu huɗu ne mamanmu ta haifa, an dukkanmu mata ne. Mahaifinmu baya son mu, ko don mu mata ne ban sani ba. Mahaifinmu baya kula da mu, abinci ma sai ya ga daman bamu, balle sutura ko kuɗin makaranta. Dukka mahaifiyarmu ce mai yi mana. Wallahi yana sati bai bamu abinci ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sometimes sai ya ba wa mama ₦200 wai ta yi cefa ne. Mama ce mai ƙoƙarin saya mana kaya, abinci, sai ni da nake teaching nake taimakonta. Yanzu haka ni da ƙanwata muna university, amma wallahi bai san komai a kanmu ba. I struggle and pay my own fees while mama does for my sisters. Mahaifiyarmu ta kasance mace mai haƙuri sosai da kawaici. Sometimes za mu ce ta tafi kawai, amma sai ta ce a'a, ina za ta je ta bar mu. Ai shi rayuwa ɗan haƙuri ne. Malam, don Allah mai zan yi wa zuciyata ta daina zafi da ciwo akan abin da yake mana? Wallahi sometimes I regret having him as a father, and I wish there is something I can do about it. Malam, na sha kai ƙarar shi ko wajen malaman islamiyyarmu ko a yi mashi fada, zai ce ko zai gyara, amma baya yi. Yanzu mun kai kowanne mun kawo girma. I am 23 years and my sisters are 20, 17 and 13 years. Kannenmu duka sun fahimci abin da yake yi. Ni ce da mama muke musu fada, suke gaishe shi da respecting ɗin shi. Malam, I am in deep pain about my father's attitude. Please, I need your advice. My mom listens to your tafsir every day. Don Allah ka yi mata addu'a kuma ku ba mu shawara. May Allah continue to bless you. A cikin majmu'un fatawa na Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a mujalladi na 17 a namba na 493 ya amsa tambaya akan addu'o'i da ake yi ke cire mutum a cikin kunci a rayuwa. Muhimmiyar addu'a da ya emphasizing a kai ita ce addu'a da ƙur'ani ya karantar da mu in mutum na cikin halin jarrabawa ko kunci. Ya ce na farko mu sani alhumum wal ghumum, kunci da ake sa mutum a ciki dalilin walakanci ko tozartawa ko na iyaye ko na abokanan zama ko na mai gidanka a aiki ko mai gidanki a aiki ko mai gidarki a aiki. Ya ce wannan kafara ne lizinub, yakan zama dalilin da ke sa Allah ya kankare mana kurakuranmu. Don haka wannan jaraba da kike ciki da mahaifiya da 'yan uwanki, muna fatan ya zama kafara ne na zunubai. Na biyu ya ce addu'a da ke da muhimmanci da ke da tasiri Wajen cire mutum a damuwa da kunci da halin kakanikayi da yake ba da muhimmancin da cewa annabi ya yi nasara, salihan bayi da dama sun yi kuma Allah ya ba su nasara, shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar da Annabi Yunus alaihi salam yayi lokacin da ya samu kansa a cikin kunci da jarrabawa, a cikin ruwa da ya samu kansa da kuma jarrabawan kifi da ya samu kansa, sai karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ƙarshen.